Masu sauraron mu, mutanen kirki, mutanen albarka. Idan kuna buƙatar a tallata muku hajar ku a wannan channel tamu da kuma ɗaya channel ɗin tamu, za ku iya tuntuɓar wannan lambar wayan 090 63 92 11 51. Mutane su ne kasuwa, ba yawan rumfa ba. Bismillahirrahmanirrahim. Barikin 'yar gayu, kashi na ɗaya. Wata kyakkyawar matashiyar budurwa ce ajin farko na hango ta fito daga katafaren wurin shopping ɗin nan da ke garin Kano, wato Shoprite. Ta haɗu iya haɗuwa, sanye take da wasu matsatsin riga da wando transparent ne. Rigar iya ƙugunta, da alama ko brassiere babu a jikinta, saboda ana hango nonuwanta har kan nipples ɗinta ana gani. Wandon ma daga gani pants ɗin iya tsakiyar ɗuwawunta kawai ya tsaya, saboda yadda ɗuwawun nata suke juyi tamkar ana lafta naman su. Ƙafarta da heel ɗin takalmi, kanta ba ɗan kwali, ta baza gashin kanta har gadon bayanta da ya sha gyara gwanin sha'awa, sai tashin ƙamshi take tana taku ɗeɗe. Tana taunar cingum yana ba da ƙas-ƙas cikin tafiyarta mai ɗaukar hankali duk wani mai kallo. Ko ina na jikinta rawa yake yi. Da yake farar fatar hannuwanta ya sha jan lalle, duk wani namiji mai lafiya idan ya ganta a haka sai hajiyarsa ta harba. Ba za ka taɓa cewa Bahaushiya ba ce ba, za ka yi zaton wata 'yar Indiya ce ta zo, hakan ya sa duk inda ta wuce sai an kalle ta. Zee Bariki kenan. Yarinya mai ji da duniya, ga kuɗi, ga kyau, ga gayu, ga kayan daɗi. Tauraruwarta tana haskawa a wannan zamanin. Direct wata haɗaɗɗiyar mota ta nufa, ta buɗe baya ta zuba kayan da ta siyo. Sannan ta buɗe driver seat ta shiga, ta yi wa motar key ta nufi gidanta cikin takunta na yanganci. Ta ƙure kiɗa a motar tana ta sharara gudu akan titi tamkar ita kaɗai ce akan titin. Cikin ikon Allah ta isa gida, horn ta wa mai gadi, ya taho da sauri ya buɗe mata gate ɗin yana mata sannu da zuwa. Cikin fara'a ta amsa masa, madaidaicin gida ne amma ya yi bala'in haɗuwa. An kashe masa naira daga ganin gidan. Parking space ta ijiye motar ta, sannan ta nufi cikin gidan bayan ta ɗau ledan da ta yi shopping ɗin. Key ta sa ta buɗe falon nata, wow, masha Allah, falon ya haɗu iya haɗuwa. Jakarta ta cilla akan kujera da wayarta, ta nufi kicin ta ijiye ledan hannuwanta. Bedroom ɗinta ta nufa inda ta san masoyin nata yana ciki yana jiranta. Wani kyakkyawan matashi na gani yana tsaye gaban madubi yana goge ruwa a jikinsa, da alama daga wanka ya fito. Tsayawa ta tana kallon sa cikin tsananin ƙauna, hannuwanta riƙe da ƙofar ɗakin bata saki ba. Jin ƙamshin turaren ta yasa shi juyowa da sauri, saka idanuwansu suka harɗe wuri guda ɗaya, wata ajiyar zuciya ta sauke a fili saboda ganin masoyin nata. Da sauri ya ƙaraso gare ta yana buɗe hannuwansa alamun ta zo gare sa tare da faɗin, "Oyoyo my baby, I miss you." Murmushi ta saki tare da ƙarasowa wurinsa cikin tafiyar ta tana girgiza. Wani yawu ya haɗiye muƙut saboda nonuwanta da suka tsokane masa idanuwa. Faɗawa jikinsa ta tare da faɗin, "Miss you too, my dear." Rungume ta yi tsam a jikinsa yana shinshinan bayanta tare da faɗin, "Kin daɗe kin bar ni nan ta sai miƙewa take ta yi tana kewarki, so take kawai ta ji ta a cikin kogin daɗi." Hannu ta kai ta shafo tare da faɗin, "My sugar, ni ma ina ta tsiyaya, na yi missing ɗin abinka mai daɗi gaskiya, da ƙyar na ƙaraso gida, bari na ɗan watsa ruwa na fito, yanzun nan mu faɗa duniyar daɗi." Nonuwan da ya shafa tare da faɗin, "Sai kin fito tawan." Shaf shaf ta yi wankan ta fito, tana fitowa ta gan shi kwance ya yi flat akan gado, ba komai a jikin shi. Komai bata tsaya shafawa ba, ta yarda tawul ɗin jikinta ta nufe shi cikin tsananin buƙata da jaraba. Faɗawa kansa ta yi ta haɗe fuskokinsu wuri guda ta fara kissing lips ɗinsa. A haka dai ta rikita baby sugar ɗin nata. Haka dai suka ta yi wa junansu domin su samarwa da kansu farin ciki, har sai da ya tabbatar da cewar bebin tashi ta gamsu, sannan ya ɗaga ta suka shige bedroom domin su yi wanka. Bayan sun fito daga wanka tare suka shirya, shi ya saka boxers kawai ya saka ya kwanta akan gado yana jiranta. Ita ma wata riga ta sa mai haɗe da pad, hannuwanta na vest ne, ko brassiere bata sa ba, ta nufi falo domin shiga kicin. Wane ne shugan Zee Bariki? Jabir shine ainihin sunansa amma ana kiransa G-boy. Ba wani kyakkyawa ba ne, sai dai kuɗi da suka zauna masa, don ko yana murza naira, tauraruwansa na haskawa a bariki, ga farin jinin 'yan mata. Cikakken ɗan duniya ne, ya san takan harkan bin mata shine yawon club. Kaf 'yan matansa na bariki babu wanda yake so tamkar Zee Bariki. Yana jin daɗin ta sosai domin Zee daban take a cikin mata, amma yana bala'in kashe mata kuɗi. Gidan da take ciki ma shi ya sai mata, yana son ta sosai, yana kuma tsananin kishinta. Takaitaccen tarihin G-boy kenan. Zee tana fitowa falo ta hango wayarta tana ta ruri, ƙarasawa ta ta ɗauki wayar.
My bestie Tali ta ga yana yawo a kan sikirin ɗin wayar tata, da sauri tana murmushi tare da faɗin, "Tawan, ya kike?" A ɗaya ɓangaren ta amsa, "Lafiya ƙalau bariki bariki duniya, kina wuta yarinyar nan. Ina kika shiga ina ta kiran ki baki ɗaga ba?" "Ina ɗaki bestie, tare da mai shiga muna kwasan daɗi." Wani baƙin ciki ne ya tokare zuciyan Tali jin abin da Zee ta ce, amma ta daure ta ce, "Yayi masoya. Dama ina ɗan so ne idan na samu time zuwa dare ina son na shigo, shine na kira na ji ko kina nan." Zee ta ce, "Ina nan Tawan, ai shiga yana nan. Ba inda zani sai kin ƙaraso." "Okay, bye dear." Sannan suka kashe wayan. Wace ce Tali? Ainihin sunanta Talatu, amma mahaifinta ya rasu. Talakawa ne, ba su da wani ƙarfi, irin 'yan guntuwar nan ne, amma tana da jiki, kuma ita ba mummuna ba, ita ba ta kyakkyawa ba. Tali cikakkiyar 'yar bariki ce, ita ce shaye-shaye, bin maza, bin mata, gata da bin bokaye. Ita ɗin aminiyar Zee bariki ce, tana kishin yadda Zee take da farin jini da ɗaukaka a bariki. Zee tana zaune da ita zuciya ɗaya, amma ita ba dan Allah take zaune da ita ba, kuma babu abin da Tali take so kamar G-boy, saurayin ƙawar tata. Sannan tana bala'in sha'awar Zee, amma Zee ita ba ta yin kwata-kwata. Ta dage sai ta sa Zee a harkar su, sannan kuma ta raba ta da G-boy ya zama nata. Kaiwa da komowa take a falon ƙawar tata, ga baƙin ciki da takaici da tsananin kishin da ya rufe ta. Ƙawar tata ce ta fito daga ɗaki, jikinta ɗaure da tawul, da alama daga wanka ta fito, ta nufo Tali. Dafa kafaɗar ta tayi, "Sweet, me ya faru na ganki haka? Kin san ban san ganin ki cikin damuwa." A hankali Tali ta ɗago ta dube ta, "Ba komai ƙawata." Rungume ƙawar ta ta tare da haɗe bakin su wuri ɗaya. A hankali Tali ta ɗago ta dube ta ta ce, "Ƙawata." Wani irin daɗi ne ya ziyarci Tali, ta kai hannuwanta ta kwance wa ƙawarta ta tawul ɗin da ke jikinta. Tsayuwar ce ta gagare su, hakan ya sa Tali ta ce, "'Yar gari, mu je ciki ko ɗan wallahi tsayuwar nan ba za ta yiwu ba." Hannuwanta 'yar gari ta ja suka shige bedroom ɗin. Suna isa wurin gado, 'yar gari ta hankaɗa Tali kan makeken gadon da ke ɗakin, tana mata wani shu'umin murmushi da lasan leɓe at the same time. Sannan ta faɗa kan gadon tana wani irin juya ɗuwawukanta da ƙanƙantar da idanuwanta haɗi da fitowa da harshenta tana karkaɗawa a cikin ɗaukan hankali. Ai kuwa ta ɗauki hankalin Tali, rumfa ta mata tana lasar jikin Talin. Haka suke ta yi ma junansu abubuwan da suka san zai faranta wa junan nasu rai, har sai da suka samu gamsuwa da junansu. Wanka suka yi, Tali ta shirya cikin wata arniyar riga, rigar ta kama ta sosai, ta yafa wani ɗan ƙaramin mayafi wanda da shi gwanda babu, ta ci uban takalmi mai tsini, tana tafiya tana karairaya. Sai tashin ƙamshi take. Ta ari makullin motar ƙawar tata, ta mata sallama, ta nufi gidan ƙawarta Zee Bariki. Bayan ta samar musu abin da za su ci, sun yi sun ci wanka, saboda sai da suka ƙara ta yi sallolinta, saboda Zee duk da iskancinta ba ta wasa da sallah. Shi ma G-boy ɗin ta masa dole sai da yi. Suna kwance a falo, shi yana zaune, ita kuwa tana kwance ta yi matashi da cinyarsa, yana shafa gashin kanta mai laushi da ban sha'awa, suna firansu ta masoya. Wata shegiyar riga ce a jikinta, iya cinya take, ba mata da hannu, gashi ta kama ta, ko biriziya bata sa ba, nonuwanta kamar su fasa rigan su fito. Ga su a tsaitsaye suna tsona idon mai kallon su, pad kawai ta saka a ciki. Shi kuwa singlet ne a jikinsa da gajeren wando. Knocking ƙofar aka yi, Zee ta san bestinta sai, hakan ya sa cikin murna zuwan nata ta bata damar shigowa. Tali ta murɗa ƙofar ta shigo, ganin yanayin da suke ciki ya sa wani ƙololon baƙin ciki da takaici ya tsaya mata a maƙoshi. Amma da yake 'yar duniya ce, sai ta baze ta ƙaraso gare su cikin takunta tana girgiza da karairaya. Da sauri Zee ta nufe ta ta rungume ta cikin jin daɗin ganin ta, "Oyoyo my bestie, sannu da zuwa. Ashe zaki zo, ina ta jiran ki." Tali da jin Zee a jikinta ya sa ta fara sauya yanayi saboda laushin fatar Zee ɗin da kuma jin tudun nonuwanta a jikinta. Har ta fara jin ta yana mata zir, amma ta daure ta ƙara rungume ta tana nuna murnar ganin ta ita ma. Sakinta Zee ta tare da ce mata ta zauna, bari ta kawo mata drink. Kusa da G-boy ta je ta zauna, suka gaisa, tana sakar masa fari tana masa rangwaɗa. Shi ma da yake ɗan duniya ne sai ya tamkar bai gane me take nufi ba, suka ci gaba da gaisa kafin ya tashi ya nufi bedroom ya bar su su zanta. Tali ta bu ƙasan wandonsa da kallo, ta haɗiye wani yawu muƙut, ta fara tunanin daɗin da za ta sha ran da abin nan ya shige ta. Zee ce ta dawo ta ijiye mata drink a gabanta ta ce, "Bari na kawo miki snack ƙawata, ki ɗan taɓa." Murmushi Tali ta ce, "Kai ƙawata bariki ina yin ki, ki yi sauri, akwai story fa." Zee ta ce, "Gani nan dear."
Tali ta bi ta da kallo ganin yadda duwawukanta suke juyawa, kai dole ne ta nemo shahararren malamin da zai mata aiki akan Zee da Jibai. Daga zuwa gidansu za su sa ta ta fara tsiyaya, dole ta samo wa kanta mafita domin ta mallake su. Zee ce ta dawo falon ta ijiye mata snack a gabanta ta ce, "Gashi nan ƙawata." Tali ta ce, "Na gode mutuniyar, sai na ga duk kin ƙara kyau da cika, menene sirrin ne?" "Kin san mai shiga yana tare da ni ko da yaushe, ai dole na sauya." Tali ta haɗiye wani malolan baƙin ciki da kishi ta ƙirƙiri murmushin yaƙi. "Gaskiya ne ƙawata, kuna lokacin ku, ku ji daɗin ku, ku more." Murmushi zai ce ta ce, "Daga ina ka ƙawata?" "Daga gidan ƙawata nake, na je na rage zafi, shine na ce bara na biyo ta nan na ganki." Ɓata rai zai ta ce, "Na rasa uwar me kuke ji a wannan shegel, ni ban ga daɗin da mace za ta yi ba, ni fa kawai a cika min mara ta shi na sani." Tali ta yi dariya ta ce, "Ba za ki gane daɗin abin ba ne ba sai kin fara." A ranta kuwa cewa ta yi, "'Yar kutumar uba mai shegen ra'ayin tsiya, amma ko ta yaya sai kin bi hanyar nan ke ma." Ai ba ma zan fara ba, mene daɗin kawai a yi ta tattaɓa min nono a tada maka da jaraba shine kawai fa. Ke dai ƙawata mu bar zancen nan kawai. Kin san me ya kawo ni kuwa? Alhaji Ayuba Bishasha ne, tun da ya ga na yi status da ke tada hankalin sai ya dame ni da kira. Wai kin masa daga ganin ki zaki sweet, shine na ce masa zan zo na same ki, yadda muka yi zan sanar masa. Zee ta dube ta da kyau ta ce, "Kin san ni ba kowane namiji nake son hulɗa da shi ba, kuma kin ga yanzu mai shiga ma yana nan, bani da time ɗin kula wani." "Haba ƙawata, shi ma fa bai ɗin nan baki kaɗai yake hulɗa da ke ba, ke ma ki kama wasu ki fantama. Gashi Alhaji akwai 'yan canji, zaki jiƙu da naira." Dariya sosai Zee ta har abin ya bawa Tali mamaki, ita da ta faɗi maganan domin Zee ɗin ta ji haushi ta tada wa bai hankali su yi faɗa, amma ta ga tana dariya. "Dariyar me kuma kike yi bariki? Ke ce kika ban dariya sosai. Kin san dai ni kuɗin mutum baya gabana, akwai kawai in ji zabgegiyar shine damuwata." Maganar bai kuma da 'yan matansa shi ma bai dame ni ba, tunda na san ni kaɗai ce a ransa kuma yana ɓoye min, baya nuna min. Ran da na kama shi da kaina shine zan damu. Cikin takaici Tali ta ce, "Yanzu dai zan bashi namban ki, ku fara gaisa kafin Jibai ya tafi." "Ok, ba damuwa. Zan kula shi amma dan ke." "Yauwa ƙawata, na gode sosai, shi yasa nake ƙara son ki." Sun sha fira sosai kafin Tali ta ɗan taɓa abin da zai ta kawo mata. Miƙewa ta za ta tafi saboda kiran wayarta da wani kwartanta yake yi. "To ƙawata, ni zan tafi, ina bai ba zai fito mu yi sallama ba ne?" "Maybe bacci ya ɗauke shi, shi yasa mu je in taka miki." Ba dan taso ba ta nufi hanyar fita, ta so ta gan shi ko ta ji sanyi a ranta, amma ba komai. In kere na yawo zabo na yawo, wata rana za a haɗe. Har wajen motar ta zai ta raka ta, sai da ta ga tafiyar ta sannan ta koma cikin gida. Tali tana driving tana tunanin yadda za ta ɓullo wa Zee. Ta san Zee sarai ƙwalluwar kanta ce, ba ta ragawa idan mutum ya yi mata ba daidai ba. Zee ta mata komai a harkar bariki, amma hakan ba zai ta kasa cika burin zuciyarta a kanta ba. Ita kaɗai ce matsalarta kuma dole ta kau da ita. Wani haɗaɗɗen hotel ta nufa, tana shiga ta kira wayansa ta tambaye shi namban ɗakin da yake. Faɗa mata yayi. Kashe wayar ta ta nufi cikin hotel ɗin, room number 14 ta shiga, ta tarar da Alhaji Mai Duniya kwance akan makeken gadonsa da ke cikin ɗakin wanda ya sha white bedsheet. Masu sauraro, mu kasance da ku a kashi na gaba.